Bayan jan kunnen da su kansu al'ummar gari suka yi wa shi kansa a Bello Kacalla Turji da kuma su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya a dangane da Operation Fansar Yamma waɗanda suka tashi Bello Turji Kacalla daga mahaifar tasa ta ita kanta Zamfara. Lalle babu shakka yanzu haka Bello Kacalla Turji ya fi ƙara dawowa cikin jihar Zamfara, kuma ya ƙara dawowa ne da ƙarfinsa tare da babban madafun iko ta yin zalunci ko ta wanne ɓangare. Wanda a da bayan da aka buɗe mai wannan wuta, bayan da aka yi mai asarar kacalloli da yawa, ya koma cikin jihar Sokoto. Wanda daga komawa sa cikin jihar Sokoto ne kuma ya je ya kafa sansani, wanda ya je ya samu waɗansu ƙauyaku guda huɗu tare da ƙaƙaba masu haraji na cewar sai sun biya abubuwan da ya asara a cikin wannan yaƙi da suka yi da su kansu sojojin ƙasa Najeriya. Wanda ya tabbatarwa da waɗannan ƙauyuka guda huɗu da ya je ya ƙaƙaba. Wato da ya ƙaƙaba masu wani takunkumi tare da babban haraji, wanda ya tabbatar da cewa duk wanda yake son ya zauna lafiya to fa lalle sai ya ba da wannan haraji idan dai har yana so ya ci gaba da zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya a kuma cikin jihar ta Sokoto. Wanda ko da ya je ya sa wannan haraje sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci babu kuɗaɗen a hannunsu, wanda ma daga bisani suka fara haɗa kansu suka je suka ƙara neman sauƙi a gare shi, wanda nan take kankare masu kimanin kowane ƙauye kankare mai miliyan 2 2, wanda a takaicen takaicewa ya koma miliyan 22 wanda ya tabbatar da cewa za a kai masa. Bayan wa'annan zalunce-zaluncen da ya aiwatar, an tabbatar da cewa zaman sulhun ma da aka yi a cikin jihar Katsina wata maƙarƙashiya ce wacce ta fito daga ƙarƙashinsa. Duka dai domin yana so ya tabbatarwa da gwamnatin ƙasa Najeriya cewa yana da wani babban iko, sannan kuma yana da wani babban shiri a dangane da abin da ya shafe ta. Wanda ya je ƙara haɗa wannan zaman sulhu, sannan kuma ya tabbatarwa da dukkanin waɗanda aka yi sulhun da su kan cewa kar su ba da makamansu. Wanda ba don komai ake tunanin cewa Bello Kacalla Turji ya zama kanwa uwar gamin haɗa wannan sulhu ba sai don ganin cewa ya yi wa su kansu jami'an tsaron 'yan sanda ko kuma sojoji roman kunne a dangane da ganin cewa sun yadda, sannan sun kuma sakankance a kan cewa za a yi zaman sulhun, sannan kuma amma ba za a ajiye makamai ba. Wanda har 'yan ta'addan su ne nan wannan za su riƙa jan jagora ana komawa cikin daji a cikin jihar Katsina domin ganin cewa an kamo waɗansu daga cikin mutanen da suka kasance 'yan ta'adda wayanda ba su zo hannu ba, wayanda kuma ba su zo an yi sulhu da su ba. Wanda ko da dai jami'an sojojin ƙasa Najeriya suka buƙaci su kansu wayannan wayanda aka yi zaman sulhu da su 'yan ta'adda kan cewa su ajiye makamansu, sun tabbatarwa da su kansu jami'an 'yan sandan ƙasa Najeriya da kuma sojojin ƙasa Najeriya cewar a yanzu idan suka ajiye makamansu to shin su Allah gawa? Bayan da su kansu sun san da cewa akwai waɗansu 'yan ta'adda a cikin dajikan da suke a cikin dajin wannan dajin cikin dajin Katsinan, wanda kuma su ba su riga da sun miƙa wuyansu ba, sannan kuma su ba su riga da sun miƙa cewar a sun tuba sun ba Allah sun bi ma'aiki sun daina abin da suke yi ba, sannan kuma su sun san cewa za su yi gaba da su a dangane da su yanayin yadda suka yi nadama sannan kuma suka zama na Allah. Ba sa tunanin cewa hakan zai zama abin da zai zama ya cutar da su kansu a su wa'annan 'yan ta'adda idan suka miƙa makaman. Abin da 'yan ta'addan suka faɗa wa gwamnatin ƙasa Najeriya kenan, sannan kuma suke kai suke kuma kan wannan ƙuduri. Lalle babu shakka daga bisani su kansu waɗansu dakarun sojoji ne suka ce to shikenan bari a yarje masu a zaman sulhun da su, domin kuwa komai wuya komai rintsi shi dai sulhun ya fi rahin sulhun alkhairi. Aka yi zaman sulhun da su har ake ganin cewa fa idan an ba su amanna fa su da su za a riƙa shiga cikin dajin ana kamo dukkanin waɗansu masu laifi waɗanda suke 'yan ta'adda ne, domin kuwa su sun san inda 'yan ta'addan suke. Lalle babu shakka a yanzu haka kishin kishin ya fara tashi akan cewa shirin shahararren ɗan bindigan ne na ƙasar Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, wanda yana ɗaya daga cikin irin shirye-shiryensa wanda yake shiryawa na makirci a dangane da sojojin ƙasar Najeriya kan cewa zai ɗau fansa a kansu a dangane da sojojin jihar Zamfara waɗanda suke ƙarƙashin ON Operation ɗin Fansar Yamma, waɗanda su ne waɗanda suka kwazara Bello Turji Kacalla da kuma dukkanin wata tawaga tasa, wanda har sai da suka kashe mai kacalloli kimanin guda bakwai, tare da kashe wani wanda ake tunanin cewa ɗan ɗan Bello Kacalla Turjin ne, wanda shi ma an kashe shi a wannan musayar wuta da aka yi a wannan lokaci a cikin jihar ta Zamfara, wanda kuma shi kansa Bello Kacalla Turji ya sha da kafarsa, wanda Bello Kacalla Turjin bugu da ƙari shi kansa sai da ya sha wuya a wannan lokaci da aka wannan fafatawa, sannan kuma an ja mai asarori, yasa a yanzu haka ya ƙara firgicewa, sannan ya sake tashi tsaye wajen ganin cewa sai ya kawo ƙarshen mutane waɗanda suke ba su ba su gani ba a ƙasar ta Najeriya, tare da sa musu dokoki, tare da kuma kamo su, tare da azabtar da su, tare da karɓar kuɗin fansa a wajensu ana tilasta su.
Sannan kuma tare da nuna wa gwamnatin ƙasar Najeriya cewa shi ya kai jan wuya, kuma abin da aka mai bai kai ya sa ya yi rilas ba, sannan kuma ya sadu da ba. To masu mu ne da kullum dai duka duka irin wannan zaluncin a yanzu haka shine abin da Bello Kacalla Turji yake yi. Mu dai masu ibada ne a bakunan mu, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana tare da mumunansa, yana kuma tare da salihan bayi. Dukkanin wanda ya kasance mumuni ko mai tsoron Allah fa, idan yayi addu'a wa wani ɗan uwansa fa, ya san cewa kamar yayi wa kansa ne. Don haka mu ci gaba da yi wa 'yan uwanmu addu'a da kuma mu kanmu. Allah Ubangiji ya kare mu, sannan kuma ya kare dukkanin 'yan uwanmu al'ummar musulmi, sannan kuma ya shiga tsakaninmu da azzalumai masu can cutar da mu a koda yaushe, sannan kuma ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda masu son ƙarin ganin bayan mu baki ɗaya. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.